Ce siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar wanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim ko wala dallin, ba hanyar wanda kai fushi da su ko kuma batattu ba. Malaman tafsiri suka ce wa'innan mutanen da Allah ya yi fushi da su su ne Yahudawa, saboda sun ɓace bisa sun ƙi bauta ma Allah, sun san Allah, sun san waye Allah, sun san waye shi, amma san zuciya ya hana su bauta masa. Dalilin hakan Allah ya fushi da su. Su kuma Kiristoci ba su san Allah ba, jahilcinsu ya sa sun jahilci Ubangijinsu, sun jahilci bauta masa, sai ya zamana suna bautan Allah bisa jahilci, su kuma sai suka zama batattu. To da nan iyasan sai ya zama dukkan musulmin da ya bauta ma Allah da san rai, yana sane yaki, yana sane ya take dokar Allah, wannan yana kama da Bayahude, saboda su ne suka sani suka ƙi yin aiki da sanin, sannan suka take dokar Allah. Dukkan mutumin kuma da ya zamanto cewa yana bauta ma Allah bisa jahilci, bai san wato yadda zai bauta ma Allah ba, amma haka yake bautan Allah da makanta, to wannan ya fi kama da banasare, saboda nasara suke bautan Allah da jahilci. Dukkan mutum musulmin da ya bauta ma Allah da jahilci to ya yi kama da banasare. To kaga a nan wancan ya yi kama da bayahude, wanda ya yi kama da bawa banasare. Shi yasa wancan hadisi ya ce wailul liman la ya'lamu, sannan wancan ya ce wailul liman alima summa la ya'mal. Bonin azaba ya tabbata ga dukkan jahilin da bai san addininsa ba. Sannan bonin azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma ya ƙi aiki da wa, ya ƙi aiki da sani. To kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya bakan shi kiyamun laili wajen ƙoƙarin ya ga ya tsira da addinin shi lafiya. To dalilin da yasa kenan dan ka gane akwai guraren da ya kamata a ce ka san su ta fuskan kiyaye dokokinsu domin ka samu ka haɗu da mahaliccinka lafiya. Malam sai ce fa amma fara'idus salati, amma farillan sallah, fa salasata ashara, farillan sallah guda 13 ne. Guda nawa? Guda 13. To bari mu fara irgawa, mu fara lissafo su. Na farko malam ya ce akwai anniya, akwai niyya. Niyyan sallah, ko? Ka bambance tsakanin niyyan farilla da nafila, ko? To amma dole ne ka bambance tsakanin niyyan magariba da isha, ko da azahar da la'asar, ko kuwa in ka dunkule su gaba ɗaya kawai ba ruwanka da bambancewa, kawai ka zo ka ce ka kudurta a cikin zuciyarka kayan niyyar sallan farilla kawai. Wannan abin da ko cazan da yake ba da yana yawan kawo wuta, cazan ka ne ko? An gane? Kawai da ka zo kawai ka zo da ka zo da kai kabbara, tunda ai niyyar ana yi, sannan ma a wani guri ake niyya, tunda ya ce an-niyyatu wa takbiratul ihram, niyya da kabbaran harama. Kaga ashe niyya da kabbaran harama suna wane ne? A tare suke. Ba za ka yi kabbaran harama sannan kawai ka ce ka yi niyya ba. Ba za ka yi niyya kafin ka yi kabbaran, a lokacin da za ka yi kabbaran harama lokacin niyya ke zuwa. To in ka ga dama za ka iya yin niyya magariba, ka ƙudurta sallar da za ka yi kai niyyarta. In ka ga dama za ka yi haka. In ka ga dama za ka iya yin koyi niyyar sallar farilla ya yi. Saboda wani idan ya zo niyyar sallar magariba sai ya samu confusion, sai ya jefa isha, sai ya fara tukuna riƙa ja tuna, au ashe ma magariba ne ma. To kaga niyya ta lalace. Dole yanzu ya mai sai ya sake wata niyyar domin ya tabbatar da wata sallah zai yi. To magani irin wannan rudin, tunda an baka option nan cewa za ka iya dunkulewa ka ce kawai kayan niyyar farilla. Kaga babu kala buƙata yanzu dole sai ka ambaci wa, sai ka raya wata sallah a ciki. Sannan niyyar ba lafazi ake faɗinta ba, ba a yi faɗin lafazi niyya a lafazi, Sai dai a kudurtawa, ma'ana rayawa a ranka cewa ga abin da za ka yi. Ba za ka zo ka ce nawaitu salatar zuhuri ba, ko salatu salatar maghribi, ko nawaitu salatar aisha. Wannan duk bid'a ce, saboda annabi ba haka yi ba. Niyya ana kudurta ta ne muhallu wa muhallu halqal, muhallinta a cikin zuciya yake. To idan muka duba a nan sai ce da kabbaran harama ko wa takbiratul ihram. Kabbaran haraman kuma ana daga hannu. Ya hannun zai zama? Hannun ko dai ka sa shi wajen haka kenan, wajen kunnuwanka kenan ko kuma haka wajen wa kafadanka, duk wanda kai yayi, ko haka ko haka. Allahu akbar, an gane ai, ko Allahu akbar. Amma ba yadda za ga wannan yi wai kaje har sai an hada hannun haka Allahu akbar. To me na hada hannu haka? Zai ga abubuwa wanda ba anzalallahu biya min sultan mai sallah na yi. Ina sallama da za ga mutum yayi wajen sallama ba sai ga yayi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Me ne yin haka? Me zafi? Kai an ce kai sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, amma sai da kai haka kamar ka gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai kaga wannan duk kirkira ne. Ko kuma kaga mutum yana kafin ya sallama sai ga ya haka da hannu. Duk ga gala ta shigowa da wasu abubuwan da ba a zalallahu bi hannun sunna, duk bid'a ce wannan. Eh to wannan duk ba ne da haka ma za ga mutane za su yi kabara sai an yi haka, sai an jefa hannu cikin kunne ya haka. Haka aka koya mutane da. Man da a lokaci ya zo da aka zo aka fito da abin fili, mutane suke fahimtar abu yadda ya kamata. Shine dalilin da za ga Albani, Nasiruddin Albani ya rubuta littafi mai suna Sifatu Salatin Nabi, sifar sallan annabi. Saboda wancan bankauran da aka jefa mutane aka yanzu a dawo a gyara. To yanzu ma fa da kake gana ana sallan da ma fa sauƙi sauƙi da sada da sauƙi sauƙi. Da an kaga yadda ake sallah ban tausayi. Mace tana goyo tana duba girki tana sallah kuma. Mutum yana kasuwanci yana sallah. Yana fa sayar da abubuwa, yana gaya maka kuma ko nawa ne. Nawa ne kaza kaza, haka zai maka jawabi irin ta kura mai ce maka ai kaza ne. Ga kuma inda zaka aje mai kuɗin can. Kuma yana sallah. Haka aka yi ta fama. To kabbaran haraman kan na nuna muku wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta. Dole ka tsaya domin wa wannan kabbaran, wa qira'atul fatihati, da karatun fatiha. Zaka karanta fatiha. Karatun fatiha yana daga cikin farillan sallah. To amma jama'a kafin mu matsa gaba, da ya ce kabbaran harama ko? To ina yawan maimaita wannan matsalan da ake yawan samun ta. Kuskuren da mutane ke yawan yin sa a cikin sallah shine a lokacin da liman yayi ruku, zuwan da zaka yi kai kabbara ka bi shi, galibi mutane kabbara ɗaya suke yi. Kun lura? Da an zo sai ayi Allahu akbar, sai ayi wa? Sai ayi ruku saboda a samu wanne, a samu wannan raka'a. To abin tambaya, kai da kai wannan kabbaran ka tafi ruku'u, wace kabbara kai? Ta harama ce ko ta ruku'u? Me Sheikh Usman bin Fodi cikin littafinsa Dawul Musalli ya kawo wannan jawabin. Yace idan mai sallah ya zo zai bi ruku'u ko, to yayi kabbara ta harama sannan ya kabbara ta wa? Ta zuwa ruku'u. Amma mun zo haka muke yi. To kaga idan kabbarar ruku'u kai to baka da sallah, saboda baka yi kabbaran harama ba, kuma kabbaran harama menene? Farilla ne. To amma idan har kabbaran harama kai ba kabbaran ruku'u kai ba, kana da sallah. Saboda dama kabbaran harama ita ce farilla, sauran fa sunnoni ne. Kun fahimta? To ya ake mutane yanzu a haka ake tafiya, kuma ba su san wannan hukunce hukuncen ba. Kuma ni na tabbata galibinsu suna yi ne don sun kabbarar ruku'u ne. To kaga ashe da yawa ba a da sallah, saboda an zo kabbara ɗaya ake yi. Madadin in ka zo kai Allahu akbar kabbaran harama, Allahu akbar kabbaran wa ruku'u, shikenan. In kuma ɗaya ka zaɓa to zaɓa ta harama. Yanzu an samu sauƙi sauƙi, yanzu kana da sallah. Yanzu dai kabbara ce ta ruku'u ba kai ba, amma ya kai ta harama. To amma su wayanda suke zuwa ta ruku'u suke.
To kaga ba a da sallah. Ko kuma mutum ya taho ya zo a sujuda ake, ya ce Allahu akbar sai ya tafi sujuda. Kabbaran bai kabbaran sujuda yayi, bai kabbaran harama ba. Ko ana tahiyya Allahu akbar, da kuma kuskuren da mutane ke wai in zo an zo tunda an wuce ruku idan ana sujuda, in ya shigo masallaci ya tadda liman yana sujuda, sai ya jira wai sai sun taso, sai ya gan shi a tsaye kyam, wai sai sun taso, sannan zai kabbara ya bi su. Wannan ma kuskure ne. Je ka duba cikin littafin Minshawi Akhta'ul Musallin, ya rubuta jawabai game da wannan.